Ruhin tausayi, ruhin tausayi.
Me ya ruɗa ka ɗan mama?
Anya, dama can baba yana sona.
Yana son ki mana. Me yasa zaki faɗi irin wannan furcin?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Idan babu ke, ba zan iya numfashi ba.
In yi da alƙawarin da yake kaina.
Yadda yaran ƙwarai suke idan iyayen sun zaɓa musu abin da ya fi alkhairi a rayuwarsu.
Baba.
Na tabbata idan har za ka yi mun adalci, za ka kalli magana ta da siffar dacewa. Ban taɓa ɗora ka akan wani abu wanda ba shi ne ba.
Abba, dan Allah. Dan Allah kakka aiwatar min da abin da yake ranka a yanzu.
Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin
Dama na gaya ma, komai za ka mun ban ni tsoron ka ba, saboda san da nake ma ƙanwarka.
Har yanzu ban gamsu cewa kana da hankali ba wallahi.
Amma fa gayan nan fa bai da ƙofa.
Idan baka ga mahaifina a yanzu ba, shikenan na daina maka uzuri kuma ka kashe ni domin baya ba da dama sau uku.
Dakata! Don ubanka. Mahaifinka ne turo ka faɗi min wannan kalman koko daga kai ne.
Na fi ƙarfinka, balantana babana, kuma ba zan aure 'yarka ba.
Sayid.
Ina son ki, Nafisa. Na yaka ne saboda soyayyar mu, amma ina so ki sani ba zan iya barin ki ba har abada.
Idan duk mazan duniya sun ƙare, idan za ki yawo tsirara, idan za ki zama tantiriyar karuwa, ba za ki auri wannan yaron ba.
Umarnin iyaye idan an ba za a dace, daɗi ko rashin sa, da rintsi kar makauci.